Kar kai wa Ubangijinka mummunan zato. Yace fa inna Allaha aula bil jamil, domin Allah ya fi cancanta a jingina wa abu mai kyau. Da haka kar ka dinga jingina wa Allah cewa zai ma azaba, Allah zai talauta ka, Allah ne ya yi min kaza, Allah ya yi kaza. Duk wani abu na alheri ka jingina wa Allah, kamar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa wa sharru laysa ilayka wal khairu kullahu bi yadayka, wa ya ce wa sharru laysa ilayka. Duk gaba ɗaya alheri ya Allah ana jingina shi ne daga gurinka yake zuwa. Yace amma sharri ba daga gurinka yake ba, tare da cewa in ka ganka cikin sharrin ma Allah ne ya jarrabe ka, amma bisa ladabi na mu'amala da Ubangiji ba a so kana jingina masa wannan. Yasa Annabi Ibrahim lokacin da ya rashin lafiya sai ya ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan rashin lafiya ta kama ni, kaga bai ce in Allah ya dora min rashin lafiya ba, amma fa tare da cewa rashin lafiya daga gurin Allah yake, amma sai ce in na yi rashin lafiya fa huwa yashfin, Allah ne ke warkar da ni. Kaga ɓangaren waraka da ke alheri ne sai jingina shi ga Allah, amma ɓangaren jinya da ke sharri ne sai jingina shi zuwa ga wani abu wanda ba a ambace shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Dan haka malamai suka ce kada ka ainihin wato yi wa Ubangijinka mummunan zato. Yace fa inna Allaha aula bil jamil, domin Allah ya fi cancanta a jingina masa kyakkyawan abu. Sai ya ce wa innal usra yatba'uhu yasarun, ka sani cewa duk wani kunci to daga ƙarshe sauƙi ne ke biyo bayansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul asri, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragata fansab wa ila rabbika faragab. Fa inna ma'al usri, Allah ya ce sani dai duk inda kunci yake, yusran yana tare da haƙuri. Inna ma'al usri yusran, lallai kunci yana tare da haƙuri. Da haka sai ya ce fa innal usra yatba'uhu yasarun, ka sani lalle kunci duk inda yake to sauƙi ne ke biye da shi. Yace wa qaulullahi asda'u kullu qili kullu qili, duk wata magana da ka sani da Allah madaukakin sarki zai faɗa to tafi duk wata magana da zaka ji ta a bakin wasu. Maganan Allah ita ce mafi gaskiya da tabbatuwar magana. Wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Dan haka ka sani duk kunci yana tare da sauƙi. Jama'a, muna cikin kunci a ƙasar nan, muna cikin damuwa a ƙasar nan, ko mu faɗa ko kar mu faɗa, wallahi haka abin yake. Ko mu faɗa ko kar mu faɗa, gara ma mu faɗa cewa ana cikin damuwa, amma wallahi wallahi sauƙi zai zo in Allah ya yarda. Insha Allahu ta'ala Allah zai kawo mana sauƙi. Dama Imam Malik ya ce yuqalu li shay'in idza wafa'a, yuqalu li shay'in wafa'un wa tadfifun. Akan cewa abu idan ya tumbatsa to ya ainihin wato kusa ya fara zazzabewa, ya fara raguwa, ya fara zagonyewa. Don haka duk abin da ya cika ya kai makura, to abin da ya rage masa kawai saura ya fara zubewa, saura ya fara yiwa ƙasa. Da haka muna cikin damuwa ƙwarai da gaske, amma wallahi mu yi albushir cewa in dai Allah Maɗaukakin sarki alkawarinsa gaskiya ne, kuma alkawarinsa gaskiya ne, to lalle lalle sauƙi yana nan tafa da izinin Allah. Allah ka kawo mana sauƙi cikin abubuwan da muke ciki.